To innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son waɗanda suke ta'addanci, ƙetare iyaka, wuce gona da iri wajen roƙo, ko dai a roƙi wani Allah abin da hakkin Allah ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Fatima, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni a dukiya na abin da kike so. Sai ya ce, la uguni anki minallahi shay'a, amma ba zan iya wadatar miki da komai a gun Allah ba. Ai yana nuna mata wuta da aljanna fa na Allah ne. Jama'a mun fahimta? In dukiyarsa ne ya ce roƙin baki, aljanna ya ce ki tashi ki aiki. Ai kun fahimta? Aljanna ya ce ki tashi ki aiki. To innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son masu ƙetare iyaka. Kar ka zo ambaton Allah, ka zo roƙon Allah, ka roƙi wani koma bayan Allah akan hakkokin Allah. Kar ka zo ambaton Allah ka dinga yin sa ba natsuwa, don Allah ce tadarru'an, a cikin kaskantar da kai. Wa kufiya, kuma ka yi shi ƙasa-ƙasa yadda za ka jiyar da kanka, don ya ce wa dunal jahari min alƙawl. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah sai ya ce wala tufsidu fil ardi, kar kuma ku yi barna a bayan ƙasa, ba'da islahiha, bayan gyara ta, bayan an kyautata ta. Annabawa sun zo sun yi kira, manzanni sun zo sun yi kira, malamai sun zo sun yi kira, an bayyanar da abun da yake shiriya ne daga bata. Allah ce to wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, karfa ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ƙasa, bayan an zo da shiriya, bayan an zo an daidaita al'amurra. Allah ce kuma kar ku zo da barna a bayan ƙasa. Yana daga cikin mafi muni na abin da za ka yi a bayan ƙasa shine yaɗa barna. Yaɗa barna lamba ɗaya a bayan ƙasa, yaɗa barna lamba ɗaya a bayan ƙasa, shirka da Allah, yi wa Allah tarayya. Ba wani barna da bawa zai yi a bayan ƙasa, barnan ya kai haɗa Allah da wani a cikin bauta ko bautan wani koma bayan Allah. Hawainiyarka ta kiyayi ramar shirka da Allah. Fir fir Allah ya ce bai zai yafe mu wadda ya mutu yana mishi tarayya ba, ya ce bai zai yafe ba. To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wannan aya ta suratul Rum, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ya ce zahara al fasadu fil barri wal bahri, fasadi ya bayyana akan tudu da cikin ruwa, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikata. Kowa ya dukufa wajen yada gwargwadon abin da duk ya samu dama na barna, illa man rahimallah. Liyudhikahum ba'd alladhi amilu. Allah ya ce wannan fitintunun kuma Allah yana ɗanɗana wa mutane kudarsu ne saboda miyagun ayyukansu, la'allahum yarji'un. Allah ce ko da su tuba su koma zuwa ga alfasadu. Anan Qatada ya ce ashirk wa huwa a'zamul fasad. Duk wani abun da fasadi ne, to shirka da Allah shine mafi girma. Duk wani abun da barna ne a bayan ƙasa, shirka da Allah shine lamba ɗaya. Wallazina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban.
صدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما
Ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddu an sabilillahi, suka kuma kange bayin Allah daga tafarkin Allah, suka tsare hanyar Allah don kar a bita, zidnahum azaban fawqal azabi. Allah ce za mu daɗa musu azaba akan azabarsu, saboda akwai azabarsu ta kafirce ma Allah, akwai azabar da za a daɗa musu na tsare bayin Allah gabarin imani da Allah. Bima kanu yufsidun, Allah ce saboda abin da suka kasance suna yi na barna. To abu lamba ɗaya a barna shine shirka da Allah. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Allah ce karfa ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, an kyautata ta. Yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Zubar da jinin bayan Allah, kashe-kashe. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan.
يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم
Allahu akbar.
أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو ينفوا من الأرض.
Sake ayin nan, innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu.
الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا
Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf.
أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyakar sakamako na waɗanda suke yaƙar Allah da manzonsa, wa yas'auna fil ardi fasadin, suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce 'yan ta'adda ke, 'yan tawaye, masu kashe, zubar da jinin bayan Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayan Allah, a hana su zaman lafiya. An yi kattalu, Allah ya ce a karkashe su. E ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Eh, su ma an karkashe musu mutanensu, a'a, an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba? Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanenku? Su suka kashe muku mutanenku?